Menene a ce hanyar kalce zuwa aljanna? Sai ilimi. To saboda haka ilimi wajibi ne ga ainihin al'umma baki ɗaya. Kar mu ainihin ƙasa a gwiwa, mu ci gaba da ƙoƙari. Dukiyarmu da Allah subhanahu wataala ya bamu, ba ya bamu ita bane domin kawai mu sha shagali, mu gina manyan gidaje, mu auri mata manya, mu shige mu ta jin daɗi. Saboda jin daɗin ai ƙarewa zai yi. Daɗi yana ranar alkiyama, wato aljanna, idan har Allah ya sa ka yi aikin da zai sa Allah ya saka maka da rahama shi ya baka aljanna. To saboda haka kaga ita aljanna, kowa da kowa zaka ji ya ce yana son aljanna. To in dai baka da karatu, baka karatu, ba za ka shiga aljanna ba, domin ta hanyar karatu ne zaka gane wacce hanya zaka bi ka shiga aljanna. Shi ke sa rashin karatu, rashin ilimi yake sa sai a karkatar da mutum, a zo a karanta maka, ko wani abu ya same ka sai a ce ka tashi tsaye ko ka yi kaza, sai kai kuma ka rikice. To amma in kana da ilimi, musamman ilimi na Alkur'ani, wanda shine constitution ɗinmu, shine ainihin ginshiƙinmu wanda muke riƙewa, wanda duk karatun mutum to kawai ka ƙyale shi in dai ba ilimi bane na Alkur'ani wanda ya shahi, za ka ga wani ya karanci abubuwa da dama, amma kuma saboda rashin Alkur'ani a kan shi wanda yake da hadisa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga yana tafiya dabai dabai. Ko sallah zai yi, za ka ga zai iya tsayawa ya gabatar da ita yanda ya kamata ba. To kaga ashe ilimi ya zama dole gare mu. Ilimi ya fi maka zama dole da fiye da cin abincinka, domin abinci in baka ci ba da iyaka dai a ce ka mutu, misali yunwa ta kashe ka. To shi ko ilimi, in ka sake ba ilimi kake tafiyar ka, kana tafiya ne kamar salil himari ya hamilu asfara, ko yawa, kamar jaki ne wanda aka dora mashi kayan littattafai wanda shi bai san darajarsa ba. To kaga kai kuma Allah ya halitta ka ne don ka bauta mashi, kuma bautar nan ƙarƙashin ilimi, ƙarƙashin koyewa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa dole ne in dai kana son kai aiki, aiki wanda kuma zai sa ka shiga aljanna, wanda Allah ke zuwa wanda Allah ke sa innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات فردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Allah subhanahu wataala yake ce mana innal ladzina amanu wa amilus salihati, lalle kaga wa'annan da suka yi imani kuma suka kai aikata aiki mai kyau, aiki na ƙwarai, aiki ƙarƙashin koyewa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ake cewa aiki na ƙwarai, shine ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce kanat lahum jannatun firdausi nuzula. To su wayannan masu imani da kuma aiki na ƙwarai, to sun kasance suna da aljanna, wato matsayin masauki a gare su. Aljanna masauki ce a gare su, wanda ita aljanna na aka ce khalidina fiha, wato suna madawwama a cikin ta in suka shiga. Wato dawama su kaga shine zai sa su samu jin daɗi, saboda duk abin da aka ce gashi an baka amma akwai ran da za a ƙwace shi, kaga ba za ka samu natsuwa da shi sosai ba. Amma su sai aka ce khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, suna madawwama a cikin ita aljanna, sannan kuma ba sa neman wato canjin ita aljanna din. Ka san abu, duk abin da a nan duniya, duk abin da Allah zai baka, za ka kana neman canjin shi. Misali kenan, idan Allah ya baka kuɗi ka gina gida, sai kana neman ka ƙara gina wani. Misali, in Allah ya baka wani mukami, ka samu mukamin chairman na local government, sai kana neman ka zama gwamna. Daga gwamna sai kana neman ka zama shugaban ƙasa. To haka dai ba a ta dai karewa. Amma su wannan aljannar da Allah zai ba su, ba sa neman canjin ta, domin wuri ne wanda yake nan ne fiyayyen wurin jin daɗi, inda ainihin jin daɗi yake na har abada, wanda ba zai yanke ba. To kaga a nan duniya ne kuma za ka nemi ainihin wannan wuri, wannan wuri aljanna a nan duniya ne, aikinka da ka gabatar bisa ƙarƙashin koyewar Alƙur'ani da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine zai sa Allah ya maka rahama ya baka ainihin wannan aljanna. To ka gani ashe ilimi ko ya zama dole gare mu, mu dage damtse mu je mu nemi ilimi ko a ina ne, saboda da ilimi ne ake wayewa. Idan baka da ilimi to kai ba wayayye bane, musamman ilimi na addinin Musulunci. Ko ka haddace menene, ka zama farfesa a menene, in aka ɓangaro ɓangaren ilimi na ɓangaren ai wato Musulunci, ai zamana baka san komai a wannan ɓangare, to kai har yanzu kai jahili ne. To kaga ita ko shi ko jahilci wata alama ce wadda duk wanda ka gani da jahilci na addini, to yana da alama daga cikin alamomin tahiya wutar jahannama. Domin in jahili ne, kaga ba zai yi ƙoƙari ya aikata, in sallah zai yi ta ba daidai ba, sai dai ya yi ta kamar ra'aitan nas.
Kamar yadda ga mutane suna yi, kawai haka zai yi. In azumi ne, to ka gani, to shi yasa dole ne a zage damtse a je a nema ilimi. Kuma kaga shi ilimi da shi ne Allah ya fifita ainihin ɗan adam. Da ilimi ne Allah ya fifita ɗan adam akan sauran halittu. Kaga ai sauran halittu duk abin da halittar jikin ɗan adam su ma suna da ita, suna da kai, suna da ƙafafu, suna da ciki, suna da baki, suna da kunnuwa, suna da duk abin da kake da su. To kaga amma da ilimi da Allah ya baka, to sai ya fifita ka akan sauran dukkanin halittu, kuma sai ya karrama ka akan sauran dukkanin halittu, wanda ita aljannan nan da aka gina ba dabba za a ba ita ba, ɗan adam ne za a ba ita, sai aljan, amma kuma su ma sai zaɓaɓɓi wanda suka aikata aiki, aiki na ƙwarai. Shine aiki, aiki kyakkyawa, aiki bisa koyarwa ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa duk wanda kaga baya bin sunna, to ka ji tausan shi. Duk wanda kaga ya kauce ma sunna, to ka ji tausan shi. In ko ka bi sunna, to insha Allah za ka samu sauƙi. Duk talaucinka za ka kana ta rayuwarka daidai daidai gwargwado, yadda wani idan ya ganka sai ya tsammanin kai mai kuɗi ne. Misali, ya hasabuhumul jahilu aghniya min ta'affuf kenan. Za ga wanda shi bai sani ba sai ɗauka nan kai mai kuɗi ne, amma ko saboda kana aiki da sunna, kana aiki ƙarƙashin koyarwa ta Alƙur'ani da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai kana ibadarka kuma kana rayuwarka daidai gwargwado. Duk abin da ya same ka, zaka duba gani mai musulunci ya ce ayi akai, sai ka bi musulunci. Idan baka iya kaza ba, sai ka dawo ƙarƙashin kaza. To amma kaucewa ta ɓangaren ilimi a ba Alƙur'ani shine ke kawo mana duk wahalhalun da muke samu, saboda Allah subhanahu wataala ke cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah subhanahu wataala ke ce mana cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kauda kai daga zikiri na, wato daga Alƙur'ani, ka kauda kai daga karatun Alƙur'ani, ka kauda kai daga aiki da Alƙur'ani, ka kauda kai daga aiki ƙarƙashin Alƙur'ani, ƙarƙashin koyarwa ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai son kanka, to shine wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan. To duk wanda ya haka ya kasance yana da wata rayuwa mai tsanani, zai shiga cikin rayuwa mai tsanani. Ko da kowa ya yi kowa kuɗi a duniya, ko da ya yi kowa mulki a duniya, za ga rayuwar shi mai tsanani ce. Shine ya ce fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kuma ranar alkiyama za mu tayar da shi, za mu tara shi, za mu tayar da shi yana matsayin makaho. If zai tashi a ranar alkiyama. Dalili, kauce ma Alqur'ani, bai san Alqur'ani ba, ko kuma ya san shi bai yi aiki ƙarƙashin Alqur'ani ba. To ya ku yan uwana musulmi, ina kiran mu cewa mu dawo mu dinga aiki da Alqur'ani. Idan mun yi karatu, mu dawo mu yi aiki da karatun, shine zai ba mu damar hita daga wannan matsalar, cewa ba za ka yi rayuwa mai tsanani ba, sannan kuma ranar alkiyama ba za a tada kai makaho ba, ta ɓangaren kayi karatu kuma kayi aiki da shi karatun. To shine idan ko ka rasa, to ranar alkiyama za ka tashi makaho. Sannan in bayan an tada kai makaho, zai kai ta kanka za ka yi tambaya, sai ka ce qala rabbi lima hashartani a'ma. Ka tambayi Ubangiji ka ce wai dan me aka, ya Allah, dan me ka tayar da ni makaho a ranar alkiyama? Ka diba taron alkiyama fa, yanzu ko dai kasuwar Kurmi Kano aka je aka ce ɗif kake, ya za ka ji misali? To balle a ranar taron alkiyama, wanda taro ne babu irin shi, babu irin shi, ba a taɓa yin irin shi ba kuma sai wannan ranar. To a ce an tada kai makaho, ka gani zaka ce wai zai tambaya me yasa aka tada ni makaho? Shine qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Alhali na kasance a duniya ina gani, da ina gani, amma kuma Allah ka tada ni makaho. Sai Allah ya bashi ansa ya ce qala kazalika atatka ayatuna fanasitaha fa kazalika al-yawma tunsa. Ai kai ka kasance ayoyina sun zo maka, alamomi na sun zo maka, wa'azi na ya zo maka, manzanni sun zo sun maka wa'azi cewa kai karatu kuma kai aiki da karatu. Sannan sai kai kaki, kai kunnan oshegu, ka karkace, ba ruwanka da ilimi, ba ruwanka da taimakon ilimi, ba ruwanka da taimakon masu ilimi. Kawai in ma ka gansa haushin su kake ji, kaji ce yan ustazan nan masu kaza kaza misali, sai maganganun maza kawai kake jefa masu.
Kai saboda kai kana ganin ka tsallake, to a ranar za ka tambaya ka ce, me yasa aka tada kai? Sai Allah ya ce, to saboda ayoyi na sun zo maka a duniya, fanasita, sai ka manta da su, ka watsar da su. To wa kazalika al-yawma tunsa, to kai ma yau an manta da kai, an tada kai makaho, ba za a buɗe maka ido ba. Daga nan mala'iku za a sa su kama ka a tura ka wutar jahannama. Kuma ita wutar jahannama in an shiga, to shi kenan. Kuma kai canka da a ce an je lahira a ce ka tashi ka samu rabonka wutar jahannama. Ka san abin da ke maganar lahira? Yini ɗaya na lahira wa daidai yake da alfa sanatin ne ko mimma ta'udun. Ka gani, shekara 100,000, alfa sanatin mimma ta'udun. So kaga yinin alkiyama guda ɗaya, kaga ba ƙaramin lokaci ba ne. To saboda haka ka yi ƙoƙari ka yi aiki da karatu, ka yi karatu kuma ka yi aiki. Ayoyin Alƙur'ani na farko da suka fara sauka cewa iqra.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Ka gani, Allah subhanahu wataala wahayin farko da aka fara yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka bashi annabta a wani kogo da ake ce mai Hira, cewa farko fara mala'ikan da ya zo ce mashi yayi iqra'a, wato kayi karatu. Kaga ba cewa yayi ka je ka nemi kuɗi ba, ba cewa yayi ka je kai wani aiki ba, a ta farko aka fara ce mashi iqra'a. To iqra kuma bismi rabbikal ladhi khalaq, wato kayi karatu da sunan Ubangijinka wannan wanda ya halitta ka, wanda khalaqal insana min alaq, wanda ya halitta dan adam daga ainihin gudan jini. Wato kaga wannan yana baka alama cewa to ka waje ka yi karatu. Idan ka zo duniya baka je ka yi karatu, baka je makaranta ba, baka yi karatu, baka yi aiki da shi ba, to baka ansa wannan kira da aka fara yi manzon Allah cewa an umarce shi cewa yi karatu. Yawwa, yi karatu da sunan Ubangijinka. To kai ma in kana so, in dai kai masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kai mabiyin manzon Allah ne, kana so ranar alkiyama a tada kai ƙarƙashin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa wato ranar alkiyama mutanensa sun fi na kowa yawa cikin annabawa. To kai in kana son ka tashi wannan ɓangare, to dole ne ka fara da karatu. Karatu ka fara da Alqur'ani, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ijma'un malamai. To ta nan ne zaka samu ka san yadda zaka yi ibadarka, kar ka zama ba kawai akai. In zaka yi aure, ka san yaya hukuncin aure yake, yaya ake riƙe mata, yaya ake zama da ita, yaya in ka haifi yaya, ya zaka yi aiki da su. Kaga dole sai ka yi karatu. Ya za ka yi masu duka sai ɓangaren ilimi. To saboda haka yan uwana musulmi, a yi ƙoƙari ɓangaren ilimi kar a bashi kar a bashi baya. Kuma in za ka kai yaronka makaranta, ka zaɓi makaranta wadda take malaman wato masana aƙida ne, saboda akwai malamai wanda suke ba malaman kirki ba. Shi yasa ma malami ne yake cewa ko tambaya za ka yi, wala in za ka yi tambaya ka tambayi ma'abuta ilimi, wato malamai. Yawwa, sannan yawwa, kuma bayan malaman ma wanda zaka tambaya, sai ka tambayi bil mutabina, wato ka tambayi wanda suke koyi da sunnan manzon Allah. Ko cikin malaman ba kowane zaka bi ba, sai ka bi masu koyi da sunnan manzon Allah, wanda suke allazina za a mazum fi ghair datillah, su malaman banza kenan. To shikenan, to shikenan lokaci. To abin da ya faru kenan, duk sanda za ka yi ilimi ka nemi makaranta, sannan makaranta kuma ka nemi malamai masu aƙida, wato masu aƙida a sahiha, ba malamai wanda suke masu ɓata ayyukansu zuwa ga ayyukan da ba daidai ba. Sun ɓata aikinsu, sun toshe, sun hana mutane su gane gaskiya. Akwai su suna nan sai yan waƙe-waƙe da sauran abubuwan da ba su dace ba da sunan ilimi. To saboda haka ka zaɓi makaranta kuma ka ba da kuɗinka, kamar ka yana ɗaya daga cikin sadakatu jariya da ka gina, domin da ka bar ma yaron ka kuɗi gara ka bar mashi ilimi. In ka bar mashi ilimi, to ko a lahira ba za ku yi sa'in sa da shi ba. Amma in ka sake ba shi da ilimi, bai san yadda zai fita mala ba, ka je lahira to akwai sa'in sa tsakaninka da shi. In matarka ce haka. To kaga ilimi ya zama dole. Saboda haka ana nuna cewa lokaci yayi. Abin da na faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada baki da abin da kuma kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Duka dai an tayar da ni ƙarƙashin ainihin malamai na, manyan malamai, sai aka fara da ni, da yake ban ma san za a abu nan ba kuma aka fara da ni. To haka dai malaman sun koyar da mu cewa haka gwargwadon abin da Allah ya sawaka sai a bayar da shi. Haka ne kuma Allah Ubangiji taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
'Yan uwa musulmi, muna muku barka da warhaka, kuma muna addu'a yadda Allah ya tara mu wannan wuri lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, kurakuran da ke ciki Allah ya kare mu daga gare su. Bayan wannan, muna ba da haƙuri kasancewar lokacin da muka sa an saba. To a yi haƙuri, wannan ya biyo bayan wani jarabta da Allah ya yi muna, wanda ya kamata ya zama protocol na taron, Allah ya jarabce shi da zazzaɓi, shine Malam Nuhu Haruna. A halin yanzu yana asibiti kwance. Bisa ga wannan dalili ya sa mun saba daga lokacin da muka sa. Muna ba da haƙuri. Saboda haka abubuwa insha Allah za su ci gaba da gudana kamar haka. Na'am. To, kamar yadda na fara bayani, abubuwa za su ci gaba da gudana insha Allahu. Ajandan mu ta farko, mun haɗa ajandu ne kamar guda biyu zuwa uku zuwa ga shi Malam Hudu Alhassan. Zai buɗe mana taro da addu'a, ya yi jawabin maraba, sannan ya yi takaitaccen tarihi na wannan makaranta. Sannan sai ajanda ta gaba, nasiha da jan hankali daga bakin Malam Tasi'u Zubairu, shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na gunduman Kuyello. Sannan ajanda ta uku, akwai nasiha. Mai nasiha na biyu shine Abubakar Muhammad, wanda ake ma laƙani da Abubakar Buba. Ajanda ta huɗu, akwai gabatar da ɗalibai maza da mata, wanda za mu kira ɗaya daga cikin malamansu ya gabatar mana da su. Sai ajanda ta biyar, akwai ba da shahada zuwa ga su ɗaliban da suka Allah ya azarta da samun wannan shahada. Na'am. Sai jawabin godiya, za mu saurare shi daga bakin Alhaji Adamu Usman, daga bakin Alhaji Adamu Usman. Na'am. Sai rufe taro da addu'a, za mu saurare shi daga bakin Liman Yahuza Hamisu. Saboda haka a taƙaice abubuwan da muka fara tsarawa kenan. Ba mamakin in Allah ya so ya yarda wani abu ya biyo baya, don kamar yadda na karanta a can baya, akwai ajandar da ban faɗi wanda zai gabatar da ita ba. Saboda haka yanzu za mu koma mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya don ci gaba da aiki da su. Saboda haka, Imam, bismillah, Malam Hudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للأولين والآخرين. وبعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna masu matuƙar farin ciki haɗuwa da wannan yini da muka yi na yau, saboda babban al'amari wanda ya same mu, ya samu wato wannan makaranta da kuma ɗalibanta waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta da samun kammala karatun Alƙur'ani mai girma. Babu shakka muna cike da farin ciki akan haka. Saboda haka mu yi ma Annabi salati dan mu shiga taro kamar yadda ajandoji suka gabata daban-daban. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Duk da wato ƙarancin lokaci da muka samu ko ku fara abin ba a kan lokacin da ya kamata mu fara ba saboda wasu dalilai, ga lokacin da aka ɗiban ma lokacin hilin ya riga ya tafi ƙwarai. Za mu ɗan yi a taƙaice don ba da wani abu daga cikin tarihi na ita wannan makaranta tamu mai albarka. To, alhamdulillah, mun san kowane ɓangare na kowane abu, duk abin da ka sanya a gaba za ka yi na alkhairi ne ko na akasin wannan, sai an haɗu da ƙalubale nau'i biyu. Imma dai a haɗu da na daɗi In ma a haɗu da na akasin haka nan, ko kuma gaba ɗaya duk a haɗu da su. To ina mai tabbata ma wato 'yan uwa cewa duk irin ƙalubalen da muka samu a can baya, yanzu muna cike da farin ciki. Saboda me? Saboda samun kanmu a cikin irin wannan yanayi da Allah Subhanahu Wata'ala ya sa muka waye gari muka samu kanmu a ciki. Makarantar mu ta kahu tsawon lokaci, wanda mun yi tsawon lokaci muna karatu, amma Allah bai taɓa azurta mu da yaye ɗalibi ba wanda ya kammala karatun Alƙur'ani sai wannan shekara. To alhamdulillah, ba mu makara ba, tunda har Allah Subhanahu Wata'ala ya ba mu dama muka fara yayewa, to insha Allah daga yanzu kuma kullum za ta ƙara samun ci gaba, kullum ci gaba za a yi ta samu. To mun yi karatuttuka a can baya, mun san, musamman mun san al'ada ta ƙauye, duk abin da ya zo akan daɗe ba a karɓe shi hannu bibbiyu ba. Shine musabbabi ko dalili wanda ya sa makarantar ta ɗauki tsawon lokaci amma bata yaye ɗalibi ba ko ɗaya wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya azurta shi da kammala karatun Alƙur'ani mai girma. Idan waɗannan suka fara wani suka yi nisa, sai su kauce su je su kama wasu harkoki na duniya waɗanda suke wato ba su isan mutum, ba su kuma wadatar da shi da komi. To amma a cikin ikon Allah, kwanci tashi, haka nan dai malaman makarantar nan suka yi ta yin haƙuri, suna ƙara jawo hankalin mutane waɗanda har wasu suka fara ganewa. Ana jawo hankalin iyayen yara da su kansu yaran, da kuma sabunta karatu wato irin na zamani. Mun san duk kowane irin nau'in abu idan aka sabunta shi, aka bi da shi akan zamani, insha Allah za a cimma nasara. To da sabunta, ƙarƙashin sabunta wato karantarwar da tsarin su masu karatun, ta wannan hanyar ce Allah Subhanahu Wata'ala da jan hankali da muke ma iyayen yara da su kuma yaran su kansu, Allah ya azurta mu da samun waɗannan bayin Allah waɗanda Allah Subhanahu Wata'ala ya azurta su da kammala karatun Alƙur'ani mai girma. To muna fata Allah Subhanahu Wata'ala, Allah ka ƙara mamu jagoranci, Allah kuma ka ƙara mamu juriya, Allah ka ƙara ma malaman nan namu juriya a wajen wato karantar da ɗalibai. To muna fata Allah Subhanahu Wata'ala, Allah ka taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa barakatuh. To, alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da malaman nan suke ta kiran mu akan shi. Da ajanda ta gaba shine za mu saurari nasiha da jawo hankali daga bakin Malam Tasi'u Zubairu, shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na gundumar Kuyello. To, malam, bismillah.
Tunda dai ka ce sai na zauna, bari in zauna. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. 'Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala wanda ya kawo mu wannan safiya da wannan hantsi na ranar Litinin da muke yau 15 daga wata ko 16, masana ƙididdiga. Ina ganin kamar 15 ga watan Rajab, hijira 1445 da 47, wanda yake daidai da 5 ko 6, yake daidai da 5 ga watan 1 na lissafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shekara ta 2026. Daidai wannan lokaci da Allah Ta'ala ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan wuri mai albarka, wannan makaranta mai tarihi, makaranta mai ɗimbin albarka, makarantar da ake karantar da tantagaryar ilimi, Ƙur'ani da Sunna. Muna yabawa, muna cewa malamai a gaishe ku. Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Wato, ɗan tsokacin da zan yi kaɗan ne saboda lura da yanayi da kuma ganin yadda mutane suke zazzaune, waɗansu a rana, musamman dai iyayen al'umma mata. Nake ganin ya kamata mu taƙaita abubuwa saboda mu samu dacewa da daidai. Muna roƙon Allah Ta'ala ya dace da mu da abin da yake daidai. Na fara gaida malamai waɗanda yake su ne tushen duk wannan abin da ake yi. Kuma Ubangiji Ta'ala kansa ya yabi malamai, kuma ya kwarzanta su, ya ce su ne kaɗai suke jin tsoron Allah. Ma'ana kenan wanda ya san Allah shi ke tsoron shi. To kuma waɗannan malamai su ne suke ta takalifin ya za a yi ‘ya'yanmu su taso a hannunsu don su zama masu jin tsoron Allah. Ubangiji Ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yake cewa, "Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama." Innama harafi ne na tahsiri ga ma'abuta sanin balaga. Wato ma'ana babu wanda ke tsoron Allah cikin mutane, cikin bayi, babu wanda yake tsoron Allah sai malami kaɗai. Kenan in ka ji an yi haka, kar ka cire kanka daga malanta. Malanta ta fara daga sanin Allah wane ne shi. Idan ka fara sanin kalmatu shahada, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuma ka san ta bil haqiqati sani, haƙiƙanin sani, to ai ka zama malami. Wato ka zama mai tauhidi a cikin zuciyarka, sai ka shiga cikin waɗanda manzon Allah ya ce, "Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna." Sadaka Rasulullah. Annabin Allah ya ce duk wanda ya mutu a zuciyarsa yana sane da ba wanda ake bautata mawa a doron ƙasar duniya ko sama ko a ruwa ko a ina sai Allah Ta'ala, sai annabin Allah ya ce ya shiga aljanna. Kun ga ya amfani da past tense, wato fi'li madi, ya ce dakhala aljanna. Inda haka mutu a zuciyarka, a cikin zuciyarka kana sane da ba wanda ake bautata mawa a doron ƙasa ko a sararin samaniya ko a sama ko a ruwa sai Allah Ta'ala shi kaɗai, to za ka shiga aljanna. Ma'ana shi yasa ya ce ka shiga aljanna. Wannan masana balaga suka ce ana magana ne i'tibaru ma sayakunu, lura da abin da zai kasance, ya mari kamar ya kasance ne. Don haka ya zama dole mu gode wa malamai, mu gaishe su. Su ne asas na wannan taro da aka tara da waɗannan ɗalibai da ake gaya mana sun sauke Alƙur'ani mai girma, wanda shi kansa karatun Alƙur'ani mai girma yana da falala ta musamman, wadda malamai suna nan suna ta ƙara yaɗa sanin falalar, wato sanin littafin Allah Ta'ala. Wani fage ne na musamman wanda in ka ji shi zaka so duk gemunka, duk hurhurarka, idan baka san littafin ba za ka so ka san shi. Kuma ya ku bayin Allah, ba mu makara ba, baka makara ba. Duk yanda kai shekaru, in dai kana iya magana, kuma Allah ya ba ma hankali, ka je ka koyi littafin Allah Ta'ala. Domin ibada ka ba ta zama ibada sai da wannan littafi. Shine dusturul musulmi, wato constitution musulmi. Da shi musulmi suke komai. Shine abun takamanmu, shine tutiyanmu, shine muke riko da shi. Shine kuma Ubangiji Ta'ala ya ce duk wanda ya riƙe wannan littafi to ya kai labari, ya tsira. Wanda ya saki littafin Allah Ta'ala, kamar yadda manzonsa ya faɗa, "Inni taraktu fikum wa'izaini." Na bar masu wa'azi guda biyu a cikin ku, natiqun wa samitun.
Akwai wanda ke magana, akwai wanda bai magana. Wanda bai magana shine mutuwa, mai magana shine Alƙur'ani. To kun ga ya ku bayi, wato in muka duba falalar Ƙur'ani, da za mu samu malami ya zo ya zauna ya mana bayani akan falalar Ƙur'ani, kowa sai ya ji yana son a ce yana cikin yaran nan da ake cewa sun sauke Alƙur'ani. Allah ta'ala ya sanya muku albarka cikin wannan ƙoƙari da kuka yi, ya ku malamai, ya kuma sanya wa ɗalibanku albarka cikin wannan ƙoƙari da suka yi na bin ku da yi muku ladabi da ɗa'a, domin wannan yana jawo abin da ke sa ka fahimci addini, ya zama kana ɗalibin ilimi, kuma kana da ladabi, kana da biyayya, to zai sa ka san addinin kuma ka yi shi yanda ya kamata. To ya ku ƴan uwa, musamman mu da muka taru a wannan wuri, da wanda ya samu irin wannan daraja ta karanta littafin Allah har ya kai gaci, da wanda ya karanta rabi, da wanda ya karanta kaɗan, kowanne ya yi abin da ya kamata ya yi, abin da yake iya yi. Domin Ubangiji ta'ala da yana magana kan littafin sa cewa faqra'u ma tayassara min alquran, wani lokaci faqra'u ma tayassara min, amma dai wa aqimus sala, ko karanci abin da ya sauƙaƙa daga cikin wannan littafi. Kaga wani zai iya ya haddace hizib ɗaya, shi kaɗai ya sani. Har zamanin sahabbai akwai wanda bai yi hizib ɗaya ba, wasu sun haddace duka. Wani ya haddace sura ga baki ɗaya, kamar Suratu Ali Imran, kamar Suratul Baqara, kamar Suratul Nisa, ya haka ya samu sura ya haddace. Ina iya tuna Umar dan Khattab ya taɓa yin murna ya haddace Suratu Ali Imran, yasa aka soke raƙumi aka raba naman wa talakawa fi sabilillahi saboda jin daɗi ya haddace Suratu Ali Imran. To ya ku bayan Allah, wannan makaranta da ta tattara mu, babu ko shakka aikin malamai ne, jihadin malamai ne, ijtihadin su ne. Saboda haka malamai, muna ƙara jan hankalinku da irin wannan ƙwazo da kuke, dan Allah kada ku gajiya, kuma a yi dan Allah kamar yadda kuke dan Allah, ba don suna ba, ba don wani ya baku wani abu ba. In an baku dai wata ƴar la'ada ce da ba ta kara ta karya ba. To waccan aya da nake cewa Allah ya yabe ku, yake cewa ba wanda yake jin tsoronsa bil haƙiƙa, takamaiman tsoronsa, sai ku malamai. Na ce kuma malanta ba sai doguwar malanta ba, ko gajeruwar malanta, in dai kana jin tsoron Allah ta'ala, kana kiyaye dokokinsa, ka shigo cikin malamai, kuma kana cikin waɗanda suke jin tsoron Allah maɗaukin sarki. Wannan fassara ita ce tafi zama fassara ta kusa da ƙwaƙwalwa ke ɗauka. Akwai fassarori da malaman tafsiri ke yi, su ce akwai ƙira'a innama yakhshallahu min ibadihil ulama. To in an ce innama yakhshallahu, wani abu ne wanda zai koma ga masana, sai Allahu ya zama fa'ili. Wato kenan sai a ce ba wanda Allah yake ji ma tsoro. To ba tsoron ba haka ake nufi ba. Babu wanda Ubangiji ta'ala yake yi ɗaga ma ƙafa sai malamai. Saboda haka malamai, muna ƙara jaddada godiyar mu gare ku da kuka ɗauki takalifin karantar da waɗannan ɗalibai har tsawon waɗannan shekaru, kamar yadda wanda ya karanta tarihin makaranta ya faɗa cewa ba su taɓa bikin yaye wani ɗalibi a wannan makaranta ba, tare da cewa an yi ɗuli, wato an yi tsawo ana karantawa, an daɗe ana karantawa. Mun san an daɗe ana karantawa a wannan makarantar, amma dai yau Allah ya hukunci a zo a zauna a shaidi wasu, a ce to wa'annan sun karanta Qur'ani sun kai gaci daga alif lam ha saɓe mim dal, wato sun kai ƙarshen alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, ko kuma daga can zuwa can, ko daga nan zuwa can. Ga al'adar karatunmu akan fara daga ƙasa ne a sama. Al'adar karatun Larabawa akan fara daga sama a yo ƙasa. To alhamdulillahi, sai ku ɗalibai kuma ina gode maku sosai da yabawa akan irin yadda kuka ɗauki takalifi da ƙwazo na zuwa makaranta kowane lokaci. Domin duk yadda za mu kwarzanta malamai sai da ɗalibi, malami sai da ɗalibi. Idan babu ɗalibi ai ba malami. Malami wa zai koyar idan babu ɗalibi? Saboda haka kun cancanci a gode maku. Karatun da kuka yi daga farkon littafin Allah zuwa ƙarshe, yau muke shaidar da cewa kun sauka. Ake shaidar mana ko muke ba da shaida akan yadda malamanku suka ba da shaida. Muna goyon bayan abin da malamanku suka ce, domin ba mu ne muka karanta da ku ba. To ku tabbatar da cewa wannan karatu da kuka yi yanzu bidaya ne, wato kamar farko ne kun fara. Kuna jin yanzu malamin da muka tada nan yana karatun Alkur'ani mai girma, yana karanta shi da ka har da cewa yayi.
Saboda haka ku idan ba ku haddace ba, to ku sa ranku cewa kuna so ku haddace wannan littafi na Allah maɗaukin sarki. Haddan littafin Allah subhanahu wa ta'ala babban aiki ne, sannan kuma aiki ne wanda Allah yake yabo wajen masu yinsa. Sannan Ubangiji ta'ala yakan tsare ƙasa tare da makaranta Ƙur'ani. Har ma wani wuri manzon Allah yake cewa alhamilul Qur'an, maɗaukin Ƙur'ani wanda ya haddace shi, ma'abararatul kiram fil janna, yana tare da manya-manyan wato mala'iku masu girma a cikin gidan aljanna. So ashe kun ga ɗaukar Ƙur'ani ya zama yana akan ka a haddace ba ƙaramin abu bane. Ya kamata masanin Ƙur'ani da ka fara sanin Ƙur'ani yanzu ko kika fara sani, to ku yi himma wajen ƙwazon son a haddace shi. Haddace wannan littafi alkhairi ne, arziki ne kuma a cikin ƙasa, arziki ne a gida, arziki ne a gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gidan da ake karanta Suratul Baqara, shedan baya shiga gidan, baya rawar gaban hantsi a wannan gidan. To yau gashi an samu ɗalibai yara ƙananu sun karanta wannan littafi, za su iya karanta Suratul Baqara a gidanka. Kai kila mijin ɗalibar, kai kila saurayin ɗalibar, baka samu ka iya karantawa hacan ba, to ita ta iya karantawa hacan. Saboda haka kullum in ta karanta, shedan bai samu inda zai tsuguna a wannan wuri. Don haka ya ku bayin Allah, lalle mu ƙara girmama waɗannan makaranta da suka karanta littafin Allah ta'ala tun daga farko har ƙarshen sa. Abu na uku da nake so in magana a kansa, masu ɗaukar takalifin yadda ake karatu, wato iyaye kenan da waɗanda alhakin ɗaukar karatun yake wuyansu, ba sai uba ba, wakilin uba ne, wani wanda aka ba shi lamuni ne ya ɗauki nauyin yaro, kowaye shi dai, in dai yaron yana a hannunka, to lalle kana cikin mutum na uku da ya cancanta mu gode muku kuma mu yaba muku. Don haka a ƙara himma da ƙwazo wajen ganin cewa duk wani nauyi da ke hannunka na ɗa da Ubangiji ta'ala ya baka, ya zama ka yadda ka sa hannu biyu ka karɓi nauyin. Ba murna ba ne kaɗai lokacin da aka zo aka baka labari aka ce wane, matanka ta haihu, ka ce me aka samu, aka ce ɗa namiji. Ka san mutane sun yi sa a ce wai ɗa namiji. Da an ce ɗa namiji sai ga fuskar shi ta washe, amma da an ce ƴar mace sai ga ya ta ƙwanye, ce ta Allah shi raya. Haka nan dai kamar bai so ba. To da ɗa namiji da mace duk abu ɗaya ne wurin Ubangiji ta'ala. Ya khluqu ma yasha, Allah yake halitta abin da ya ga dama in ya ga dama, kuma wa yahabu liman yasha'u inasa, yana ba mutum kyautar ƴaƴa, ya ba shi duk zalla zungur ƴaƴa mata in ya ga dama. Duk ɗan da zaka yi sai a ga mace ce. To in ba ka san ɗiya mata, sai mu ga yadda zaka yi. Kuma inda ba a san ɗiya mata, to kai aka yi ka, ko namiji ne ya yi ka, mace ce ta duka ta haife ka. Saboda haka Ubangiji ta'ala a ayar, ban ɗauki ayar daga farko ba, amma dai ina so in kai mahallin shahid da yake cewa yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Sannan yana ba da wanda ya ga dama ya ba shi zalla ƴaƴa maza. Don haka ɗan uwa, ba kai za ka zaɓe ba, ba kai za ka zaɓi ka ce kai ga wanda kake so ka haifa ba. Balantana baka labarin an haifi mace ka ɓata huska. To yanzu ka duba ka gani, cikin waɗanda ake cewa sun sauƙi Ƙur'anin nan, akwai maza akwai mata a cikinsu. In ka ƙididdiga, ƙila ma ka samu matan sun yi mazan yawa. Kai yanzu a population ɗinmu na ɗaliban ilimi, duk makarantar da muka je, makarantar Islamiyya, mata sun fi maza yawa. Duk inda muka je aka ƙirga, za a ga ɗaliban ilimi mata sun fi ɗaliban ilimi yawa. To ko mutane waɗanda suka kai girman hankalinsu, balagaggu, waɗanda ke zuwa makaranta, don girman Allah ku duba ku gani, da mata da maza suwa suka fi zuwa makaranta? Sannan akwai abin da muka tabbatar, duk lokacin da aka ce an buɗe aji, gashi nan misali, a ce ga ajin maza ga ajin mata gehe ɗaya, ajin mata mutum 50, ajin maza mutum 50. Dan Allah ka bada kwana 50 ka gani, ka gani ajin wane ne za a zo a ƙirga mutum 40? Ajin su wane? Ajin matan ne ko na mazan ne? Za ka ga ajin mata ne za ka ƙirga mutum 40, amma ajin maza in ka yi sa'a ka samu mutum 20. In an ce wane ya ce ka wallahi sha'anin nema ne, sha'anin neman abinci mu yanzu bai bari makaratu, kamar su su kaɗai ke neman abinci. So ban so a ce Lokacin gaskiya ɗan takaita, saboda haka zan ɗan yi ƙoƙari in takaita saboda yanayi. Amma dai ina ƙara jan hankalin ya ku ƴan uwa, wannan karatu da kuke gani wallahi shine rayuwarmu. Kuma in kun ga Ubangiji Ta'ala ya kawo mana sauƙi, wato wannan karatun Ƙur'ani ne da muka riƙe, littafin Allah ne da muka riƙe da hannun dama, kuma muke aiki da shi gwargwadon yadda muka fahimta, yadda malamai suka fahimtar da mu. Shine Allah Ta'ala yake kawo mana sauƙi. Ku duba don sharrin Yahudawa, Ubangiji ya ce idan mun riƙe littafinsa muka aiki da shi yadda ya ba abin da za su iya yi mana. Burin su dama kullum mu koma irinsu. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sai in ka bi yanda suke sannan su ji daɗi, sannan su zauna da kai lafiya. To ya ku yan uwa musulmi, mu riƙe wannan karatu, mu mai da shi important, ya zama shi ne kan gaba akan kowane karatu. Duk karatun da za mu yi na duniya, wato na neman abinci, ya zama shi yake biye da karatun da za mu yi na neman rayuwa addininmu. Yan uwa musulmi, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya yi wa waɗannan ɗalibai namu albarka, ya yi wa malaman da ke karantar da ɗalibai albarka a ko'ina suke. Ina ƙara jawo hankalin malamai, don Allah ku ƙara zara dantse wajen karantar da 'ya'yanmu da jikokinmu da mu kanmu. Sannan ina ƙara jan hankalin sauran duk wanda ya mallaki hankalinsa, don Allah ku haɗa kai, mu haɗa kai a ta buɗe ajujuwa ana koyon karatun littafin Allah Ta'ala. Ku je ku tambaye malamai ku ji waɗanda ke karantar da addini. Littafin Ahadari ya yi magana akan cewa duk wanda bai san yadda ake alwala, a littafin Ƙawa'idi, bai san yadda ake alwala ba, ma'ana bai san farillan alwala ba, bai san sunnoni ba, bai san mustahabbai ba, bai san farillan sallah ba, bai san sunnonin sallah ba, bai san mustahabban sallah ba. Malamin ya ce fasalatuhu batila, wannan mutum sallah shi ɓatacciya ce. To ashe kaga yanzu ka zauna kana ta yaƙi haƙori, kana dariya, ka zama cikakken mutum da rigar shadda da komai, amma ya zama na an tambaye ka farillan sallah baka sani ba, farillan alwala baka sani ba, sai dai ka ce a ni ma ina yi kamar yadda nake ganin mutane suna yi. To gashi Malam Al'ufi ya ce sallah ka ta ɓaci, sallah ka ɓatacciya ce kowane lokaci kai sallah. Don haka ashe martaban mu ya ku ƴan uwa musulmi, koyon wannan addini da karanta wannan littafi na Allah Ta'ala kowane lokaci da riƙewa akan karatunsa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya muna nasibi. Allah ka datar da mu bisa ga abin da muke ta faɗi tashi akan gani ya kafu a bayan ƙasa, shine karanta wannan littafi na Allah da riƙe shari'ar da ke cikinsa. Allah ya mana muwafuka, Allah ya tabbatar da alkhairi ga wannan zama namu. Kamar yadda na ce, lokacin ɗan takaitacce ne, da za a bani shi tun daga farko har ƙarshe ba zai ishe ni ba, amma dai nan zan tsaya insha Allah Ta'ala. Allah madaukin sarki ya mana muwafuka, Allah ya datar da mu. Ɗaliban ilimi, Allah ya sanya muku albarka. Malamai da kuka daddage wajen karantarwa kuma Allah ya tallafa muku, Allah ya taimake ku, Allah ya gafarta ma iyaye. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillahi, mun saurari nasiha daga bakin shugaba kamar yadda na gabatar na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta Kuyallo Detachment. Abu na gaba, muna neman shi Malam Hashimu daga detachment na kamfanin Mamman Yarwa don ya zo ya ci gaba da gabatar da nasiha shi ma a taƙaice a wannan fili. Malam Hashimu Ibrahim daga kamfanin Mamman Yarwa, in yana kusa ana buƙatar shi a wannan fili don gabatar da nasiha a taƙaice.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين والخسران والندامة على الكفار والمنافقين. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت من الله فضلا عظيما. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي حارب الباطل وأيد الحق ودمس الرذائل وأحيا الفضائل وتمم مكارم الأخلاق وهدى الناس إلى صراط مستقيم، صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai ƙaddarawar abun da ya so, wanda ya ƙaddara mana ganin wannan muhimmiyar rana, wato ranar Litini, wadda ake gabatar da wannan hafla ta wannan ɗalibai, wanda insha Allahu ta'ala ga abun da ya tara mu harka ce ta Alƙur'ani, wanda suke akan shi muke akan shi baki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah ta'ala wannan zama namu a nan ya sa mu gan mu cikin aljanna haka muna ta nishaɗi, muna jin daɗi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙaddara mana haka. Kuma Allah, muna tawassuli da wannan zaman da aka yi na wannan ranar, muna tawassuli da shi, zama ne wanda kake so. Allah, muna roƙonka, Allah ƙara kawo mana dawwammamen zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya da yankunan mu. Allah, muna roƙonka wannan, Allah ka taimake mu da haka. Sannan kuma bayinka wanda suke suna hannun miyagun bayinka a daji, muna tawassuli da wannan zama, Ubangiji Allah ka musu mafita. Allah ka musu mafita, daraja Alƙur'ani. Mu kuma Allah muna ta roƙonka kullum, Allah ka kare mu da haɗuwa da su, darajar Ƙur'anin ka ya Allah. To zuwa muke da wuya, kuma na iske malamin akan wannan kujera. Da sun sani da ba su kira ni ba. Kila kaɗan ne suka san abin da ke ciki tsakaninmu. Bai kamata a ce sun kira ni ba, malam ya tashi kujerar nan. Amma kuma ba komai, tun da harka ce ta addini, kuma koyarwa ta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ba wani tunanin akan al'amarin da ya shafi girman kai, balle in ji tsoron a ce ai shehi na yanzu ya sauka, yanzu ma almajiri na ya hau. Ba mu yarda da wannan ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa girman kai baya tare da mu ko ɗaya. Yana cewa: "Ijtanibul kibra fa innal abda la yazalu yatakabbaru hatta yaqula Allahu li malaikatihi uktubu abdi hadha fi jabarina." To tunda ba mu cikin wannan, mun gode ma Allah. Dan haka shi yasa kuma ban ji tsoro ba, ba ni kuma wani shakka. Duk abin da zan faɗa, ko na yi kuskure, ban ma jin tsoron yi kuskuren, saboda ina yi kuskuren na san zan samu wani sakamako nan take. Kuma na san ga malam, ga malamai nan duka, ga abokan ilimi na ɗaliban ilimi nan, kowa da ce abin da ka faɗa gaskiya ne. Kuma ba harkar mu bace ma a ce ka yi kuskuren a ƙyale ka ka wuce, a ce wai a'a ku ƙyale shi ya wuce. A za a tsaya a gyara abin da ya faɗa a kai. Da manufar mu gyara baki ɗaya. Da haka a taƙaice, a gurguje, muna ƙara godiya ga Allah. Allah ya ƙara ni'imta mana irin wannan taron da ya ɗai mana karanci, ya yi mana karanci irin wannan taron. Me ya kawo ƙarancin wannan? Sabab ɗin shine wancan rashin zaman lafiyan. Da in muka zo nan za mu tashi mu koma wata wace unguwa kaza, akwai wa'azi unguwa kaza, akwai ƙauye kaza, akwai kaza. Amma duk kuka ga abin ya taru ya shiru. Muna roƙon Allah ta'ala ya dawo mana da wannan tafiya. Allah ta'ala ka dawo mana da wannan tafiya, daraja Alƙur'ani. Wannan ita ce wadda ke tafiya mai kyau. Karfe kaza ka tashi ka je a yi kaza, a tattauna, a dawo, a yi karatu, a wayar da mutane akan abubuwa. Waɗannan malaman da ke magana, kaga gani nan ina kusa da malam wanda yake duk tafiyar da ake gudanarwa kullum sai dai mu yi ta addu'a, ba mu gajiya da yi musu addu'a. Muna yi musu addu'a, mu da muke ganin mu tare da su, Ubangiji Allah ya kara mana lafiya baki ɗaya da su. Duk abin da ke damu mu na rayuwa a cikin addinin, Allah ya kare mu akan shi. Allah ka kara mana buɗi. Wanda a taƙaice muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan garin, Allah ya nuna mana mun faɗi wani, mun haɗa wani garin kuma. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika wa atubu ilaik. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Na'am, alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Ajandan mu ta gaba shine gabatar da ɗalibai daga bakin ɗaya daga cikin malamansu.
A tare da ni ina tare da Malam Shamsu Adamu.
Na farko wanda za su yi mana karatu shine Kabiru A. Muhammad. Bismillah, Kabiru A. Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله. جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما به فإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبع. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق، ويقتلون النبيين بغير حق، ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Ɗaliban da su yi karatu gaba ɗayansu, duk wanda ya ji sunan shi za su zo, saboda a kasancewar lokaci za mu haɗa su sai su karanta. Akwai Shamsiya Muhammad, sai Khadija Awal, sai Asiya Yusuf, Aisha Rabi'u, Khadija Hudu, Sani Muhammad, afa, Amina Musa, Naja'atu, Basira Halliru. Wanda ya ji sunan shi su ne za su ainihin karanta wani Alƙur'ani yanzu baki ɗansu. Asiya Yusuf, Aisha Rabiu. Suna yi a tsaye za su. Khadija Hudu, Amina Musa, Basira Halliru. Yawwa, to za ku karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. وما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Malam, ana neman sunan makaranta. Hayatul Islam ko? Madrasatul Hayatul Islam shine sunan makarantan. Liman Yahuza, bismillah.
Alhamdulillah. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Waɗannan bayin Allah wanda Allah subhanahu wata'ala ya ma baiwa da samun hatama ta Alƙur'ani mai girma, mune masu addu'a Allah ya riƙe masu. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masu azama da niyya da shauƙi da ƙaunar karatun Alƙur'ani mu duka baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk wanda suka shirya wannan biki ko hidima walima domin Alƙur'ani mai girma, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wanda aka gayyato na cikin gari da wajen gari, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mai da su gidajensu lafiya. Su ɗaliban nan waɗanda aka zo aka yi ma hatama, Allah subhanahu wata'ala ya riƙe masu. Iyayensu da suka daure, suka jajirce, Suka ƙi ayyukansu, sun buƙaci su zo su karanci Alƙur'ani mai girma. Allah ya saka musu da alkhairi. Malamansu ma wanda suka jajirce, su ma suka yi ƙoƙari suka aje duk wata buƙata tasu domin su koyar da 'ya'yan da ba nasu ba, kuma domin su amfanu, duniya ta amfani gaba ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana, ya mai da kowa gidan shi lafiya. Da sauran dukkan malaman da suka yi jawabi a wannan wuri, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Da duk waɗanda suka zo, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Mu karanci Fatiha ɗaya, salatin Annabi kafa ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Dukkan abin da muke tsoro, Ubangiji Allah ka yi mana maganin shi. Abin da muke fata na alkhairi, Allah ka tabbatar mana da shi. Wa'innan ɗalibai masu sauka, Ubangiji Allah ya riƙe, Allah ya sanya albarka. Su kuma malamai, Allah ya saka maku da alkhairi. Yan uwa maƙwabta da suka halarce mu da na cikin gari, Ubangiji Allah ya sanya albarka, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Alhamdulillah.
الله على محمد صلى